Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. An ɗaura auren Minista Sadiya Umar Farouq da shugaban sojojin sama Air Marshal Sadiq Abubakar. Auren dai an yi shi ne cikin sirri, wanda aka ɗaura ranar Juma'a 18 ga watan Satumba shekara ta 2020 a masallacin Juma'a da ke Maitama da ke birnin tarayya Abuja, wanda bai samu halartar jama'a da yawa ba saboda yanayin da ake ciki na annobar cutar nan ta COVID-19. An ɗaura auren ministan jin ƙanne da walwala Sadiya Faruk da kuma shugaban sojojin sama Air Marshal Sadiq Abubakar. Rahotannin da muke samu daga majiya mai tushe na cewa ɗaura auren ministan jin ƙan da walwala Sadiya Faruk da kuma shugaban rundunar sojojin sama ta Najeriya Air Marshal Sadiq Abubakar. Auren da aka yi shi cikin sirri kamar yadda muka ambata, wanda aka ɗaura a masallacin Juma'a na Maitama da ke birnin tarayya Abuja, wanda bai samu halartar jama'a da yawa ba saboda yanayin da ake ciki na annobar COVID-19. A kwanakin baya aka samu wasu rahotanni marasa inganci da suke nuna cewa ministan ta auri shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda hakan ya jawo cece-kuce da muhawara a shafukan sada zumunta. A ƙarshe dai za mu iya cewa ƙarshen tika-tika-tik, wato zancen maganar farfaganda ta riga ta ƙare akan wannan batu, domin idan ba za ku manta ba, idan muka lula da ku baya kaɗan, an taɓa samun lokacin da aka so a tashi wani ƙura wanda ba a san me zai iya kashe shi ba, a lokacin da uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari take can ƙasar UK. A lokacin ne aka ta yaɗa farfagandar wato auren shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ita Sadiya Umar Farouq, wato ministan jin ƙai da walwalar al'ummar Najeriya, wanda har sai da ta kai matakin an buga katin ɗaurin aure, kuma abin ya yi tasiri, domin sai da ya kasance a cikin makarraban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da waɗanda suke kusa da shi su ma sun shiga yanayin kokwanto saboda ƙarfin farfagandar da aka yaɗa a kafar yanar yaɗa labarai ta yanar gizo, wanda hakan ya ba kowa mamaki. Al'amarin da ya wato wani abu ne da aka yi tunanin wasu ne suka ɗauki nauyin aiwatar da wannan farfaganda ɗin, wanda ƙarshe dai an ce daga bisani bayan hukumar nan ta farin kaya ta DSS ta gabatar da bincike, an gano wanda ya fara wallafa wannan abu da ma waɗanda suka ɗauki nauyi, kuma suna hannun jami'an tsaro. Har yanzu dai ba mu ji yadda ta kaya ba dai a cikin binciken. Jama'a, za mu so mu san menene ra'ayinku game da wannan rahoto na ɗaurin auren ita wato ministan jin ƙai da walwala Sadiya Umar Farouq da kuma shugaban sojojin sama wanda aka fi sani da Sadiq Abubakar. Wasu dai da yawa suna ta fatan alkhairi daga kafafen sada zumunta da kuma fatan Allah ya kawo ƙazantar ɗaki amma fa ba ta ƙin shara ba. Mu ma dai daga nan Taskar Al'umma muna amfani da wannan dama domin sunna aka ƙulla, sunnar ma'aiki annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna goyon baya ko muna farin ciki. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya ya kuma kawo ƙazantar ɗakin ba kuma ta rashin sharar ba kamar yadda aka ambata, ya kuma sa wannan aure ya zama dalilin samun damar aurar da wasu da yawa ko kuma jin ƙan wasu.